Shirye nake na tafi da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Martani ko kuma a ce bayanan da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da yi kenan. Tun kafin shiga fagen yaƙin neman zaɓe dama an dai ji wato Kashim Shettima na yaban Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda tun a lokacin ake tunanin APC na jawarcin Dr. Rabi'u Musa Kwankwason da ya koma ta, wanda kuma aka yi Rabi'u Musa Kwankwason bai koma ba. Sai dai kuma wasu da dama na ganin cewa tun a wancan lokacin akwai shiri na musamman da aka yi domin kayar da jam'iyyar PDP, wanda kuma ana ganin Kashim Shettima mataimakin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ne suka yi wancan zama da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, aka kuma yi mitin na musamman yadda Kwankwason zai fito takara domin dai ya karya jam'iyyar PDP. Wasu daga cikin dai 'yan PDP jigajigai sun tabbatar da wani al'amari, suna ganin cewa Rabi'u Musa Kwankwason haɗe yake da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Sai dai kuma zuwa yanzu za a iya cewa abin ke ci gaba da ƙara fitowa fili bayan da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da cewa zai iya tafiya da Rabi'u Musa Kwankwason bayan kammala wannan sakamakon zaɓe wanda ya bawa jam'iyyar APC nasara. Dai ba ku manta ba, an haɗu da ƙalubale kala-kala a lokacin da ake gudanar da wannan zaɓe da kuma lokacin karɓar sakamakon zaɓe, inda kuma hukumar zaɓe ta ƙasa ta ƙi saka bayanai da kuma yadda aka gudanar da zaɓe a shafinta na intanet, wanda hakan ya janyo rigingimu a tsakaninta da jam'iyyar LP da kuma wato PDP. Sai dai kuma tun a lokacin ba a ji Rabi'u Musa Kwankwaso ya magantu dangane da wancan ƙorafi da jam'iyyun ke yi ba. Asali ma jam'iyyar ta NNPP tana ɗaya daga cikin jam'iyyun da suka fara cewa sun aminta da yadda zaɓen ya gudana da kuma shi kanshi sakamakon zaɓen da ya tabbatar da Asiwaju Ahmad Tinubu. Wannan ke nuni da cewa mutane suka ƙara fitowa da zargin da suke fili cewa Rabi'u Musa Kwankwason ya yi wa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu kwangila ne. Sai dai kuma an ga wato Rabi'u Musa Kwankwason da Bola Ahmed Tinubu a wurare da dama. Inda ba ba bayan kammala wannan zaɓe na shekarar 2023, Asiwaju Ahmad Tinubu dai ya tafi ƙasar Faransa domin hutun wato yaƙin neman zaɓe, wanda kuma bayan kammala wancan hutun yaƙin neman zaɓen nasa ne ya zarce London, ma'ana ƙasar Ingila, domin dai ci gaba da wancan hutu nasa wanda aka kira hutu ne na yaƙin neman zaɓe da ya je ya yi. Ko dai ba ku manta ba, shekarar da ta gabata, shekarar 2019, da Rabi'u Musa Kwankwaso ya taɓa yi ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wato na biyu, ko kuma shekarar 2015 wanda Buhari ya fito takara kuma da Rabi'u Musa Kwankwaso shine ya zo masa mutum na biyu. Tun dai a wannan lokacin aka ga jam'iyyar APC na zawarcin da Rabi'u Musa Kwankwaso, sai dai kuma ba a samu haɗin kansa ba a lokacin, inda ya tafi jam'iyyar PDP. Kuma daga bisani ya samu matsalar jam'iyyar PDP, inda ita ma ya tsallake ta ya dawo jam'iyyarsa ta NNPP. A kuma ƙarƙashin jam'iyyar NNPP ne da Rabi'u Musa Kwankwaso ya takarar wannan gwamna, wato ya takarar shugabancin ƙasa. Bayan kuma kammala wannan takara ce za a iya cewa da bai yi nasara ba, kuma ake tsammanin ya sa hannu ne domin dai a kayar da jam'iyyar PDP. Ya zuwa yanzu dai akwai raɗe-raɗi da ke cewa da Rabi'u Musa Kwankwason zai koma jam'iyyar APC, kuma har ma aka jiyo Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na tabbacin cewa zai iya tafiya ko kuma shirye yake da ma tafiya da Rabi'u Musa Kwankwason. Duk da dai gargaɗi daga wasu manya daga cikin jam'iyyar APC ke yin cewa kada a karɓi Rabi'u Musa Kwankwason. A ce wasu Kwankwason in an karɓe shi ma wato da biyu ya zo. Inda kuma wasu ke ganin cewa babu wani lamari illa waccan kwangila ce da za a saka mar da alkhairi. A cikin dai wanda suka dafa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu akwai wato Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan jihar Kano, da kuma gwamnan jihar Zamfara. Tuni dai za a iya cewa gwamnan jihar Zamfara da kuma shi da Rabi'u wato Musa Kwankwaso suna ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan, sai dai Gandujen bai kawo jihar sa ba ta Kano. Duba da yadda Rabi'u Musa Kwankwason da yake da dubun dubatar magoya baya a jihar Kano, ake ganin kuma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zai ja Kwankwason a jiki, musamman ma yadda APC ta ji faɗin wato faɗuwa zaɓe a Kano.